Wani abu ne wanda ya faru cikin jihar Kano, sannan kuma a prison da take Goron Dutse, wanda wani ɗan prison mai suna Shamsu, wani gabjejen ƙato ya so ya amfani da shi ta abin da bai kamata ba. Sa'an nan wannan Shamsu ya ga cewa ya kare kanshi ba a wannan abu da shi ba. Daga nan ne fa wannan ƙato ya gantsa mai cizo a agarar shi. Daga nan wannan Shamsu aka kai shi asibiti kuma sannan ya rasa rayuwarsa. Sai dai ana zargin cewa dama prison ta Goron Dutse an saba aikata irin wannan laifuka. A kwanakin baya ma gwamna Abba Kabir Yusuf gida ya ji bisa zargin wannan abu, amma kuma sun bayyana cewa hakan sam ba gaskiya ba ne ba, kuma sannan hakan ma bai faru ba. A inda Freedom Radio su ta kawo wannan labari, sannan kuma suka ƙara da bayyana cewa wannan abu fa ya faru ne a wannan prison ɗin, sannan wani matashi an kai shi asibiti ne, a nan ne inda ya rasa rayuwarsa. Wannan za mu iya bayyana cewa kamar huɗuba ce ga matasa: dukkanin wani laifi da zaka aikata ka prison, ka guje shi, domin abubuwan da suke faruwa a prison akwai abubuwan da ba a bayyana su, kuma sannan ba zai a bayyana su ba. Rashin shiga da abin da ke ɗaukar rikodin ko kuma labarai a cikin prison yasa ake aikata abubuwa da laifi. Prison ya kasance waje ne aka kai mutum domin ya ga cewa ya guje wa laifin da yake aikatawa, amma kuma wani ana ke koyon wani laifin sabo da zai aikata bayan ya fito. Wato ainihin irin wannan abu da ke faruwa na ɗaya daga cikin abin da ke ɗaga mutane hankali, especially a cikin prison, wanda za mu iya bayyana cewa bai kamata a ce haka na faruwa a cikin prison ba. An kai mutum prison ne domin a ga cewa mai ya gyaru bisa laifin da ya aiwatar. An keɓance shi ne a waje ɗaya bisa ganin cewa keɓance mutum na iya kawo mai wani abu ko gyara ko nutsuwa ya dawo cikin hankalinsa, amma bai kamata a ce hakan na faruwa ba. Kuma sannan 'yan gidan prison na ƙoƙarin ƙaryata irin wannan labarai da ke fitowa daga cikin prison ɗin. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce jami'ai tsaya kai da fata domin su ga cewa an ba kowa gaskiyar shi. Kar a ga cewa kai mai laifi ne an kai ka waje don a ladabtar da kai, kuma a ce an ƙara aikata ma wani laifi, kuma sannan a ce ba za a bi ma haƙƙinka ba. Wannan dai abu ne wanda mu iya bayyana cewa ga matasa, kowa ya kiyaye kansa. Kar ka aikata laifi a prison bisa ganin cewa wannan ƙaton mutum na Goron Dutse aka bayyana cewa fa idan aka kama shi da ƙyar ake iya ɗaure shi da ankwa idan ya aikata wannan laifi. To da Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. Kuma ya kamata a ce irin wannan abu an ga ɗaukan mataki a kai.